Menene sunanka?
Salisu Muhammad.
Salisu Muhammad.
Eh.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 20.
Shekaranka 20.
Eh.
Kai a ina kake zama?
Ni ina zama a Kaduna ne.
A Kaduna a wanne gefe?
A ɓangaren Karji PW, wajen babban saura PW.
Wajen babban saura.
Eh.
Ta nan bayan Malali kenan.
Bayan nan, bayan babban saura.
In an haura gada.
Eh, akwai wani tsohon kamfani wanda aka kwaso kayayyakin shi aka kawo shi nan, kamfanin nan na wanda yake aiki nan Abuja.
Eh.
To tsohon kamfanin, cikin kamfanin muke zama, gidan mu na nan.
Ok, ta nan babban saura.
Eh.
To, kana da mata?
Ina da mata.
Yara fa?
Ba mu da yara.
Ba ku da yara da su?
Eh.
Ok. To, menene sana'anka?
Kidnapping.
Kidnapping.
Eh.
A wanne daba ne kuke zama?
Daban boka ne muke zama.
Boka.
Eh.
Shi boka ya kuke da shi?
Shi sai dai nan muka zo muka same shi a cikin daban shi.
E, ma'ana kai kana gaba da shi ne koko?
A'a, yana gaba da ni.
Shi ne mai gidanku?
Eh, shi ne mai gidanmu.
Shi ne mai gidanku?
Eh, shi ne mai gidanmu.
Shi boka.
Eh.
To, a dabarsa ku nawa ne?
Gaskiya ni lokacin da na bari, kafin a kama ni wancan kamu, mu 100 ne a ciki.
Ok, ku 100 ne.
Eh, to amma yanzu da na dawo, da na je na dawo, na koma cikin dajin. Na je ban daɗe ba sai aka yi faɗan nan. Ban san adadin da yaran da suka zo suka tsaya wurin. Inda baƙi duk sun zo wurin.
Ok. So bayan ka koma ɗin ka je ka tarar kuma sun fi su 100n kenan.
Eh, sun fi 100, sun fi haka. Akwai wanda ma ban sani ba ciki.
Sun fi 100. Akwai wanda ma baka sani ba.
Eh.
To aƙalla a wannan daba taku akwai bindigogi kamar guda nawa a gurin?
Tsakanin da Allah a yanzu dai kan bindigo wanda suke nan sun fi 100.
Sun fi 100.
Sun fi 100 wanda suke nan.
To bindigogin AK ne ko kuma banda AK akwai wani ƙira daban?
Banda AK akwai dai, akwai wani, akwai mai standard bika.
Me irin wanda ake Ok, wanda ake ɗora a kan mota.
Irin wannan wanda ake ɗora kan mota. Eh.
Wanda ake kira mai jigida kenan.
Eh, mai jigida ita.
Akwai kamar guda nawa a kan ɗin?
Akwai guda biyar a ciki a wurin wanda na sani.
Ok, guda biyar.
Eh.
Su asalin GPMG kenan.
Eh.
Wanda ake ɗora a kamar inda ka faɗa, wanda ake ɗora a saman mota.
Eh.
Ok. To, kamar issue na kidnapping, da ina da ina ne kai a saninka kun taɓa zuwa?
Mun je nan bayan Kaduna, akwai unguwan da muka je, akwai Kadaure, akwai Kyauta. A nan Keke ma mun shiga. Mun shiga Keke 1, mun shiga Keke 2. A na wajen Karji, bayan Karji wajajen Rufanari, duk mun shiga wurin. Da wajajen Rufanari, da Sabon Gida, duk mun shiga wurin.
Ok. To, kamar za ka iya tunawa daga lokacin da kuka fara kidnapping, kai kamar wanne ne kuka fara a saninka?
To Ni akwai lokacin da dai kafin in fara kidnapping, ni daga fara kidnapping ɗina shekara 3 ne.
Ok.
To amma kafin na fara, kafin in fara, ana zuwa ta irin satan shanu ɗaiɗai haka.
Dan buɗe
A can inda muka taso.
Ok. To, kamar a kidnapping da kuka yi na farko, za ka iya tuna nawa kuka ansa?
Eh. Eh.
To, ba mu bayani.
A farko lokacin da muka je, an ba mu miliyan 200.
Miliyan 200.
Eh.
Ok. So, a lokacin da kuka je, mutum nawa kuka kama?
Mutum biyu ne muka kama.
Mutum biyu ne.
Mata, mace da yarinyanta da yaranta.
Ok, da yaranta su nawa?
Eh, Mijin ya gudu.
Ok, da mace da yaranta, mijin ya gudu.
Eh.
So, su ne na kuka karɓi?
Miliyan 200 a wurinsu.
Miliyan 200.
Eh.
So, a wannan da kuka yi na farkon kuka karɓi miliyan 200, ku nawa ne kuka je?
Mu biyar ne muka je.
Ku biyar ne?
Eh.
To.
Da uban gidanmu.
To, na gode. Sai na biyu, ko za ka iya tuna nawa kuka ansa wannan kuka kwasa?
Eh.
A na biyun kuma mutum nawa kuka kwasa?
Mun kwasa mutum uku.
Mutum uku.
Eh.
Nawa kuka karɓa a hannunsu?
Nan an ba wa miliyan 50 a wurinsu.
Miliyan 50 a gurinsu.
Eh.
So, a wannan na biyun da kuka je kun kai ku nawa?
Mu uku ne muka je.
Ku uku ne.
Eh.
To, kamar na farko, in na koma baya, a ina ne kuka kwashi wannan mutum biyun?
Eh. Mutum biyu a nan wajen Kyauta ne muka kwasa.
A wajen Kyauta.
Eh.
Ok. Ina Kyauta take?
Kyauta tana daga kafin ka je Kyauta a wannan Keke.
Eh.
Daga Millionaire City in ka hauro.
Yes.
Sai Kyauta.
Ok. Na gane. To, shi kuma na biyun wanda kuka karɓi miliyan 50, a ina ne kuka kama su?
Shi kuma a nan wajajen Sabon Gida muka kama shi.
Ok, wajejen Sabon Gida.
Eh.
Sabon Gida tana wanne ɓangare kenan?
Tana yamma da Kujama ne.
Ok, tana yamma da Kujama?
Eh.
Good. To, sai na uku, mutum nawa kuka kwasa, sannan kuma a ina ne aka yi?
Shi ma mun kama mutum biyu a nan gefen Babban Saura. Mun zo mun kama mutum biyu. Nan ma an ba miliyan 100.
Miliyan 100 daidai?
300.
Ok, miliyan 300.
Eh.
Mutum nawa ne kuka kwasa?
Mutum biyu ne.
Mutum biyu.
Eh.
To, a wannan lokacin ku nawa ne kuka zo?
Mu bakwai ne muka zo.
Ku bakwai ne.
Eh.
That is na uku kenan.
Eh.
So na biyu ku ai na huɗu shi kuma a ina ne kuka yi kidnapping?
Na huɗu shi kuma nan wajajen Kujama ne.